Ni ka kira ni baka ce min komai ba. Kuma na ganka kamar a cikin damuwa. Don Allah ko menene ka gaya min. Don Allah kowace damuwa ce take damu. Ka sanar da ni mana. Ko ni ma so kake yi sai na maka kuka ne?
Ko kaɗan. Baki min laifin komai ba. Wato wani abu ne ke matuƙar tayar min da hankali fiye da yadda kike tsammani. Shi sa kika gani a cikin damuwa. Ɗan majalisa ne ya kira ni, wanda yake ci a yanzu. Yana so mu haɗa kai da shi, kuma yana neman buƙatar in janye masa takarata na ban masa. To amma babu abin da ya fi tayar min da hankali a duk kalamansa, illa maganar da ya faɗa. Rayuwata tana da matuƙar mahimmanci a tare da ni.
Rayuwarka tana da muhimmanci a tare da kai? To me yake nufi?
Dakta, za ka iya tuna wani kes da aka kawo nan na wani ƙauye da ake ce mai ɗan damaso, wanda ake tona masu wani ƙaton rami yana kashe masu al'umma, amma kuma an ki ɗaukan mataki?
Haka ne, na tuna da wannan kes. To amma gaskiya mun yi ƙoƙari, mun yi aiki tukuru, to amma abubuwa suka ci tura. Hakan ne ma dai Bahaushe yake cewa faɗan da ba za ka iya ba sai ka mai da shi wasa.
Yi wannan kake magana kamar baka damu da lafiyan al'ummar ka ba. Wannan yankin fa yankin ka ne fa.
Gaskiya na duk wata gudunmuwa da zan bayar na riga na bada ita. Don hakan ne ma ya jawo na ga ina wasa da rayuwata, to sai na ga gara na bari. Honorable, akwai rami da ake maka tono a cikin ƙauyen Ɗan Damaso. To mun yi bincike sosai akan wannan ramin, yana cutar da al'umma na wannan yankin da cututtuka kala-kala. To shine nace ya kamata in sanar da kai saboda ko akwai wani matakin da zaka ɗauka kai.
Kaga dakata, wannan abu da kake faɗa babu wanda yake cutarwa, sai dai ma taimaka musu da yake na aikin da suke samu wannan.
Yalla bai, babu yadda za a yi na faɗi wannan maganar saboda son raina. Menene riba ta a ciki? To amma dai ya kamata mu sani wannan hakki ne a kaina, shi yasa na sanar da ku.
Yanzu me kake so a yi?
Yauwa yallaɓai, yanzu ina neman alfarma ne da a tsaida wannan aikin zuwa lokacin da za mu samu a yi shi ba tare da kowa ya cutu ba.
Bari ka ji likita, duk mutumin da kaga ina son in hana ka cin abinci, to ba ƙaramin maƙiyinka bane a rayuwarka. Abin da nake so da kai, wanda ifiye maka, ka je ka ji da marasa lafiya shine ifiye maka a rayuwarka. Amma ba irin wannan maganganun da kake gani, ba na son irin wannan maganganun naka.
Ta yaya za ka faɗa haka?
Ai dole in faɗa haka. Shin barin tambaye ka, a wannan ƙauyen akwai babanka ko akwai babarka ko akwai matarka a cikin ƙauyen da zaka zo kana wannan magana? To bari in gaya maka, ka sani cewa dai rayuwarka ta fi maka amfani fiye da ni. Dan ni ba za ta yi min amfani ba muddin ba za ka ɓoye sirrina ba. Ina fatan ka ji abin da na gaya maka.
Ina matasa!
Gamu! Star Entrepreneurs Academy makaranta ce da ke bayar da horo akan amfani da wayoyin domin ƙarin samun kuɗin shiga.
Da kuma yaƙi da fatara da tsadar rayuwa da muke fama da ita.
A makarantar Star Entrepreneurs Academy.
Muna koyar da graphic design.
Wato yadda ake haɗa flyer, poster, katin ɗaurin aure da makamantansu.
Sannan muna koyar da digital marketing.
Ma'ana yadda za ka tallata sana'arka da kasuwancinka a kafafen sada zumunta ko intanet.
A Star Entrepreneur Academy muna koyar da video editing da yadda ake buɗe YouTube channel.
Sannan muna koyar da yadda za ka buɗe online store. Star Entrepreneurs Academy muna da aji na musamman domin koyar da magana a gaban taron jama'a ba tare da tsoro ba. Sannan kuma muna koyar da yadda mutum zai haɗa animation video da ma
Ga masu sha'awa za ku iya tuntuɓar ma ofis ɗinmu da ke
Namba 10 Amana Plaza, hawan farko daga ɓarin hagu, akan titin Zoo Road da ke nan garin Kano.
Ko kuma ku tuntuɓe mu akan lambobin wayar mu kamar haka.
09031573672 ko kuma 09025909090 ko kuma a bincike mu a shafinmu na Facebook na Star Entrepreneurs Academy.
Ku hanzarta domin amfanar wannan dama.
Ta Star Entrepreneurs Academy. Aji zai fara sati mai.
To me yasa ba a ɗau mataki ba?
Gaskiya na shiga damuwa sosai. Wai a ce wai wakilin al'umma ne yake yi wa al'ummarsa irin wannan zagon ƙasa. A tun daga wannan lokacin na ce gaskiya ya kamata na cire hannuna daga cikin wannan al'amarin saboda ya yi barazana da rayuwata. Yana da kyau a ce kin bar wannan duk bukatun naki. Saboda na tabbatar miki da cewa ba na jin akwai wani ɗan adam da zai goyi bayan ki. Saboda kin san ma menene? Tun daga hukumar ki zaki fara samun matsala.
Zuciyata tana da ƙarfi tamkar dutse, kuma babu wani mahalukin da ya isa ya dakatar da ni. Kai ma ina baka shawara da ka cire wannan cutar daga zuciyarka. Domin tsoro lokacin ƙwatar 'yanci garkuwa ne da ke hana kawo canji. Ina neman haɗin kanka idan buƙatan haka ta taso. Ruwanka ne ka yi abin da ya dace ko ka yi akasin haka.
Abin da ya sa na tara ku, ku sani cewar zaɓe ya ƙaraso, saboda haka shiru nake ji, ni ban ji wani abu daga gare ku ba. Don haka menene shirin ku?
Honorable, ka san mu Fulanin tashi ne, ba ma zama inda ba a yi da mu. Amma ka san cewa mun ba da gudunmuwa domin kujerar da tabbata. Amma sai dai har yanzu ban san makomar mu a wannan tafiyar ba.
Eh, gaskiya babu makoma. Idan ka ce maganar makoma, makomar mu guda ɗaya ce. Kawai mu yaran 'yan siyasa mu shiga mu faɗi mu tashi mu duk abin da ya kamata a yi su su ci zaɓe. In suka ci kawai mu wuce, mu sai mu koma, su sun wuce mu mu koma gefe. Wannan tafiyar ba ta yi wa a gaba gaskiya.
Ni ban fahimci abin da kuke nufi ba. Saboda haka kai kunama, kai kuma kai shiru baka ce komai ba. Ya abin yake ne?
Honorable, kakka manta lokacin da ake yawon neman zaɓen nan, ni da hannuna na kashe mutane sama da uku, banda waɗanda suka jigata suke asibiti. Amma kawai sai na ga lokaci guda kawai ka yi fidda mu, ka watsar da mu nake nufi ko.
Kunama, ka san bayar da za a yi tafiya ba tare da ku ba, kuma.
Ina tafiyan ne da taimakon ku. Duk kuma abin da na samu ina samu ne don san muku wani abu daga ciki. Saboda haka yanzu ma wani aiki ne nake so a yi, amma tun na fuskanci abin da kuke nufi, ina neman afuwar ku, ku yi min afuwa. Ba za a sake sai abin da kuka ce.
Shikenan. Yanzu ya kake so a yi?
Yauwa, akwai wani matashin ɗan takara da ya fito takara, talakawa ne suka zaɓe suka ce suna so yi wannan tafiya. To ni kuma a rayuwata babu wanda yake neman ija min matsala a tafiyar nan tawa sai shi. Saboda haka so nake a ɓatar min da shi.
Kana nufin rayuwarsa ba ta da mahimmanci a tattare da kai kenan?
Wa, an yi ba ma rayuwarsa ba, kaga ni akan wannan kujera in dai za ta tabbata ta zama ta, to rayuwar kowa ma ni bata dame ni ba, kashe kowa, kowa ya tafi.
To shikenan tun da ka ce haka, amma fa ina son ka san da cewa idan ka ga in ka mana wasa za ka ga wasa. In baka mun wasa ba, to ba za ka ga wasa ba.
Na gode.
Wanda abinki yadda kike taimakawa maƙota da 'yan uwa da abokan arziki. Ba a samu mulki ba fa kenan. Ai idan muka samu mulki gaba ɗaya burinsu fa a kanki zai ƙare.
To in banda abinka, al'umma ai abin taimako ne. Kuma wanda yake ƙasa da kai, ai ya kamata ka taimake shi. Kaga idan ka ci mulki, sai kuma a ɗora inda aka tsaya.
Gaskiya ne, shi yasa a koda yaushe nake alfahari da aurenki. Ubangiji Allah ya miki albarka.
Godiya nake.
Malam Jamilu ɗan takara na jama'a. Malam Jamilu na mutane. Wato kai ka ce kai na jama'a ne ko?
Malam, ya za ku shigo mutane gida ba sallama? Wannan fa mata aure ce kuma gidana ne.
Kai! Kula ka dace ka san da za ka yi. Oga baya son hayaniya aka saboda tunzirinsa shi kanshi tashin hankali ne, zai yi abin da ba shi ba ne, ba daidai ba ne.
To kowane irin jahilai ne kuwa?
Ba jahili a nan sai masu neman kuɗi, ka gane ko? Oga,